بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فيا إخواني أحباب رسول الله، أحييكم بخير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu alkhairi, masu albarka, aya guda ɗaya ce nake so in ɗauka a matsayin mu yi ta'aruf da juna, a faɗin Allah ta'ala da yake cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ta'ala ya kira mu gaba ɗaya, ya ce: ya ku taron mutane, hakika mun halicce ku daga Annabi Adamu da Hawwa. Dukkanku in dai mutane ne, ‘ya'yan Adamu ne da Hawwa'u. Muka sanya ku ku zama dangi daban-daban, ƙabilu daban-daban don ku san junanku. Menene ta'aruf a ɓangaren dangi? Me ta'aruf a ɓangaren wato ƙabila, ba ƙabilanci ba. A danginka ka san wane mun haɗu da shi ta ɓangaren uwa, wane mun haɗu da shi ta ɓangaren uba, wane yau baya raye, yaya ‘ya'yan shi suna karatu, suna samun abinci, suna samun lafiya da shauransu. Menene ta'aruf inda zaka bayar a wannan ɓangaren? Duk wanda Allah ya ɗaukaka a cikin dangi, to ya sani ba don shi kaɗai Allah ya ɗaukaka shi ba, ya ɗauka shi ne don dangin gabaki ɗaya. Don haka ka yi amfani da wannan damar, saboda shi arziki abu ne wanda dole dole kawai ko dai ya tafi ya barka ko kai ka tafi ka bar shi. Jin daɗin wannan arzikin shine ka yi abin da Allah ya ce yake so ka yi da wannan dukiyar. Kafin ka an yi masu dukiya da yawa, amma sun riga sun tafi, wasu daga tafiyarsu komai nasu ya tsaya, amma wasu sun tafi yanzu shekaru ɗaruruwa, amma alkhairinsu kullum yana samun su. Babu ranar da garin Allah zai waye, rana ta zo ta faɗi, face alkhairi ya shiga cikin asusunsu a gaban Allah. Shekaru ɗaruruwa sun koma ga Allah, amma kullum sai alkhairinsu ya riske su, saboda sun yi abin da Allah ya ce su yi da abin da Allah ya ba su. Aro ne Allah ya baka, kuma ɗayan biyu zai faru: ko dai ka tafi ka bari, ko kuma shi wannan abin da Allah ya ara maka ya tafi ya barka. Wannan ta'aruf ɓangaren dangi kenan. Ta'aruf ta ɓangaren ƙabila shine Allah ya sanya ku dukkaninmu ƙabilu ne, da Bahaushe da Bayarabe da Inyamuri da Bafulatani da Babarbare, dukkan sunanmu ƙabilu ne, kowanne ƙabila daban-daban. Allah ya yi mu domin mu yi ta'aruf tsakaninmu, ta yadda Allah ya ƙaddara za mu zauna tare da juna, sai mu duba menene abubuwan da suke kyawawa a ɓangaren wannan abokin zaman nawa wanda ni babu shi a nawa ɓangaren, in ɗauka in yi amfani da wannan. Wannan shine abin da ake buƙata, ta'aruf ɗin kenan a wannan ɓangaren. Ba wai ka dinga aibanta ƙabilar wani ba. Duk abin da za ka aibanta ƙabilar ɗan uwanka da shi, to kai ma akwai wannan aibin a taka ƙabilar. In dai ɗan Adamu ne mutum, to lallai yana da daidai, yana da kurakurai duk inda mutum yake. Idan ka ɗauka dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga baffan Annabi Abu Lahab da Allah ya saukar da tabbati yada Abi Lahabin wa tabba, ai ɗan uwan mahaifin Annabi ne, ko ba haka ba ne? Don haka duk inda mutum, duk inda zaka kai ga tsarkake ƙabilarka, dole kai ma abin da zaka zargi wata ƙabilar akwai shi a ƙabilarka. Kawai abin da Allah yake so shine ku yi ta'aruf a tsakaninku, ku bautata wa Allah Maɗaukakin sarki, ku yi abin da Allah yake so ku yi domin ku samu dacewar da ku koma zuwa gare shi. Ba zan tsawaita mana ba, zan tsaya a nan. Idan Allah ta'ala ya ƙaddari wani lokaci za mu samu lokaci wadatacce. Muna fatan abin da muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ba mu da wata ƙasa sai ita. Ita Allah ya zaɓa mana, ita Allah yake so mu rayu a cikinta. Don haka ya Allah, muna shaida maka muna ƙaunar Najeriya.
Ya Allah, ka yi albarka wa ƙasarmu ta Najeriya, shugabanninmu Allah ka shiryar da su, ka ɗaura su akan daidai. Ya Allah ta'ala, wannan yanayi da aka shiga a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana sauƙi. Domin kai ne rayuwarmu take hannunka, baka taɓa mantawa da mu ko da sekon ɗaya ba. Tun da ka ƙage halittarmu daga ɗigon ruwan halittar ɗan adam zuwa gudan jini zuwa gudan tsoka, ka hura mana rai, ka ajiye mu a cikin mahaifa, kake shayar da mu, ka ciyar da mu, ka ba mu iskar da za mu shaƙi numfashi, har muka yi watanni 9 ko sama da haka ko ƙasa da haka kafin muka zo duniya. Baka manta da mu ba ko da na sekon ɗaya. Muna da yaƙinin Allah baka mantuwa, baka manta da mu ba. Don haka ya Allah, muna roƙonka ka tausaya wa al'ummar Najeriya, ka zauna da mu lafiya. Yankunan da suke fama da tashin tashina da rashin tsaro, ya Allah ta'ala, ka dawo musu da tsaro da aminci. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.